Umar an rasa wani kaso. To ina aka yi da shi? Duk ba ga malaman nan sun tare gindin gwamna ba, gindin siyasa. Banda kwaɗayi ne ya kai malami gidan sarki? Banda kwaɗayi ne ya kai malami gidan gwamna? Banda kwaɗayi ne ya kai malami sakatariya? Duk ɗan Kano a nan ya san an yi Malam Ibrahim na Tsuguni. In baka san Malam Ibrahim na Tsuguna ba, shine kakan Malam Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa. Abin da yasa aka sa mai Malam na Tsuguni, duk taron da aka kira shi yana zuwa sai ya haka, Allah sarki, yayi mai jama'a. Da ya ji za a faɗi gaskiya a gun sai ya zauna, da ya ji za a kawace wa gaskiya sai ya miƙe tafiyarsa. Shi yasa aka sa mai Malam na Tsuguni. Har ya mutu bai taɓa zuwa gidan Bayero ba. Ina ka bari ina gidan sarki, titi ne iraba. Ya taɓa aikowa ya ce ku je ku kirawo Malam na Tsuguni. Malam na Tsuguni ya ce ku je ku gaya wa sarki kar ya ƙara kira na. Ilimi zuwa ake a same shi, ba ilimi ba ne yake zuwa itar da sarki. Kaji manya. Sarkin da kansa ya hawa da dogarai, fafin fafin, ana buga bindiga, sun kuye mazgaye, gyara kintsa da kyau, ana iskanci da kafan tsimma. Yana zuwa ya ce malam na ce ka zo fada ka ji ka zo. Ya ce ai ba ni nake zuwa ba, annabi ne ya hana ni. Ba za ka zo fada ba? Ya ce ba zan zo ba. Ya ce to tashi ka ban man kasata. Da malam na Tsugunni yi addu'a, yi addu'a, yana shafa addu'a, buzun da yake kai sai ya tashi da shi akan iska ya zauna. Ya ce naɗe ƙasa kan dawo kanta Allah. Allah ya tsinewa mai ƙarya. Duk ɗan Kano a nan ya san an yi, ka tambaya ka ji, ba molanka ba ne. Wallahi da ƙyar sauka. Malam na Tsugunna ina sauka ya ce buɗe hannunka ni addu'a zaman lafiya. Da malam na Tsugunni yi addu'a, yi addu'a, yana shafa addu'a aka daina ganin su. Sai ga su a dokar daji, gabar ba gida, yamma ba gida, kudu ba gida, arewa ba gida. Malam na Tsugunna ikan yaro, daga nan zuwa Kano ka san ko tafiyan nawa ne? Za ka yi min rashin kunya? Ya ce to nan jeji ne. Ya ce rabonka da Kano tafiya shekara 400 ne. To ai da aka yi malamai, yanzu ba za ka san na malamai ba sai azumi ya zo. In ka game da irin wawan nan kuma sai ka ji na ai bin na gaba bin Allah. Yanzu da Allah kuna tafiya da ubanka a jeji sai ya burma rijiya, sai ka bi uban naka dan dan bagi dadiya ne kai, dan kai ne dan hakimin marasa basira. Sai mu ko a yau aka ce an ga wata, a yau za mu ɗauka, a gobe aka ce an gani, a gobe za mu ajiye. In alhakin ne ba a kansu yake ba, to in ladan ne kuma akan wa yake dila? Malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. Abin da ya cuci malamai kwaɗayi, ku ci rawani ku tafi gidan mai kuɗi. Ya gina gida rabin kilomita, masallaci shago ɗaya, saboda tsinannun malamai suna gindin mai kuɗin. Ai alhaji, duk wanda ya gina masallaci za a mai gida aljanna. Eh, annabi ya faɗa, amma da wani irin kuɗi? Kawai sai kai ciyaman a lokal ganne ka saci kuɗin su kula shin na yara, kuɗin taki, kuɗin rufin makaranta, kai sata, kai sata, sai ka sauka kuma ka gina gidan mai shirgegi na miliyan 100, kuma sai kai dan masallaci shago ɗaya a gidan man, wai za a ma gida aljanna. Allah ko ga malamai a gidan mai kuɗi, ai ranka ya da ita aljanna ana sayanta da kuɗi. Karuna mugun tayye ba a sayar mai ba. Ko ka ga malamai sun kima rawani, kowa da leda a jihu wajen addu'a uku saboda zuba waina, su je su kane kane a makiya.